Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, 'yan uwan fasinjojin jirgin ƙasa da 'yan bindiga ke ci gaba da garkuwa da su a arewacin Najeriya sun sake yin kira ga gwamnati da ta gaggauta kuɓutar da 'yan uwan nasu bayan wani bidiyo da ya nuna yadda ake. Hukumar Lafiya ta Duniya ta shirya wani aiki na bi gida-gida domin wayar da kan mutane a Maiduguri na Najeriya kan matakan kariya na cututtukan ƙyandar da kwalara da kuma coronavirus. A jihar Kano a Najeriya, jami'an tsaro sun kama wasu matasa da suka daɗe suna addabar al'umma da sace-sace da fyaɗe da sauran ayyukan daba. Sannan a Nijar kuma an ɓullo da wani shiri na bunƙasa noman zogale da kasuwancin shi bisa la'akari da ɗimbin fa'idodin lafiya da ganyen ke da shi. Za mu buɗe shirin ne na wannan makon daga Najeriya, inda 'yan uwan fasinjojin jirgin ƙasa da 'yan bindiga ke ci gaba da garkuwa da su a arewacin ƙasar suka ƙara ɗaga murya wajen yin kira ga gwamnati da ta kuɓutar da 'yan uwan nasu. Hakan dai ya biyo bayan wani bidiyo ne da 'yan bindigar suka saki a ƙarshen makon jiya, inda aka ga suna azabtar da mutanen da suka yi garkuwa da su. Alhassan Bala ya zanta da wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da 'yan uwan nasu da kuma masana harkokin tsaro kan matakan da gwamnati ya kamata ta ɗauka. Ga rahoton nashi.
Sama da watanni 4 kenan suna rayuwa cikin tashin hankali da tarabbabi da rashin tabbas a gaba da makomar 'yan uwansu da suke hannun 'yan bindiga a cikin daji. Kwatsam kuma sai ga bidiyo ya ɓulla inda suka ga yadda 'yan bindiga suke azabtar da 'yan uwan nasu da ake garkuwa da su. Abin da suka gani ya ƙara tayar musu da hankali. A don haka ne suka sake fitowa a Kaduna da Abuja don sake jan hankalin hukumomi kan buƙatar gaggauta ceto fasinjojin jirgin ƙasan. Esther, wacce tsohuwa ce, ta ce ɗanta wanda shi kaɗai ta haifa yana hannun 'yan bindigar har yanzu.
Ni nan da wane ne zan cire yaya? Zan iya cire yaya? Yaro ne ya fita nima. Sun ɗauke mana yaro za a je wata 4 kenan. Ima ne zaji.
Hafsa suna babinta.
'Yan uwan Hafsat da 'yarta da suke hannun 'yan bindigar sun bayyana cewa tana fama da rashin lafiya. Sun ce yadda suka ga ana dukan mutane a cikin bidiyon sai da ya sa 'yarta ta farko ta yanke jiki ta faɗi.
Sista na Hafsat Musa tana cikin daji tun wata 3 yanzu. Gwamnati ana dukan su kaman kare, ana dukan su kaman akuyoyi. Yana da kyau haka? Gwamnati suna ta promise, promise, promise tun yaushe har yanzu babun da suka yi.
Su taimake mu, su yi haƙuri, ba mu da komai, ba mu da kowa wallahi. Yar wata tana da cuta a jikinta, she have sickness. Mun gode Allah ba bata mutu ba. Mun gode Allah bata mutu ba. Dan Allah su taimake mu, ku taya mu roƙon su. Roƙo muke yi, we are begging.
'Yan uwan fasinjojin da ake ci gaba da garkuwa da su dai sun buƙaci gwamnati da ta yi duk mai yiwuwa don ceto su, ganin irin barazanar halaka su da 'yan bindigar ke yi. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce farfagandar 'yan bindigar ba za ta sa ta karaya ba, balle har 'yan bindigar su yi nasara. Masu sharhi kan sha'anin tsaro sun ce akwai buƙatar gwamnati ta sake lale a matakan da take ɗauka.
Abin da ya ƙara taɓarɓara abin shine yadda sha'anin tsaron yake lalacewa, sai ya kuma shirinmu bai ƙaru ba. Me ake nufi da shiri? Idan ka ce shiri na tsaro, tsaro akwai abubuwa kamar biyu ko uku ko huɗu wanda za su yi abu nan. Na farko, sojoji nawa kake da shi? 'Yan sanda nawa kake da shi? Kuɗi nawa kake kashewa a kai? Wani irin makamai kake da shi? Duka waɗannan kaga za su sa ko kai maganin tsaron ko kuma ka rage abin da zai faru. In so in maganan kuɗi ne ana fitar da shi. To amma abin da yake faruwa shine wato yana yiwuwa kuɗin da aka saki ɗin ba a yin amfani da su daidai da ya kamata.
Akwai dai ɗaruruwan 'yan Najeriya da ke hannun 'yan bindiga da 'yan Boko Haram a sassan arewacin Najeriya, wanda za a iya cewa wasu ma gwamnati ta manta da batun kuɓutar da su. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana ɓarkewar cutar ƙyandar biri a matsayin babbar matsalar kiwon lafiya da ke buƙatar matakin gaggawa a duniya, jami'an hukumar ta WHO a jihar Borno a Najeriya sun shirya wani aiki na bi gida-gida domin wayar da kan mutane a Maiduguri kan matakan kariya. Sauran cututtukan da aka haɗa a aikin wayar da kan sun haɗa da kwalara da kuma coronavirus. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Aikin wayar da kan al'umma kenan kan yadda za su kare kansu daga kamuwa da cututtuka kamar ƙyandar biri, kwalara da kuma cutar COVID-19. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta gudanar da wannan aiki ne ta hanyar shiga gida-gida a birnin na Maiduguri da ke jihar Borno, inda ta jaddada muhimmancin tsafta da kuma yadda mutane za su kare kai daga waɗannan cututtuka masu haɗari.
Kun gane ba? Wannan cutan ana kiran shi ƙyandan biri ne da Hausa, kamar yadda ɗazu muke muku bayani.
Jami'in kai ɗaukin gaggawa na hukumar a yankin Arewa maso gabas, Dr. Richard Lino Lako, ya jaddada aniyarsu ga gwamnatin jihar Borno na tabbatar da buƙatar inganta wayar da kan mutane, musamman ma marasa ƙarfi, wajen sanar da su hanyoyin kare kawunansu daga waɗannan cututtuka.
So looking at these emerging
Ya ce hakan ya tabbatar mana da cewa ya kamata mu haɗa kai da ma'aikatar lafiya ta jihar Borno da ma al'umma don jama'a su samu masaniya a kai. Jama'a sun karɓi bayanan tare da tabbatar da cewa za su bi yadda ya dace don samun kariya.
Na fahimci abubuwa da yawa kamar yadda ta ba da bayani a game da wanke bangida da wanke hannu. Yana da kyau, abu ne mai kyau a yi, ko da ba kwalara ba ma ya kamata mutane su yi sabida kare kansu daga cututtuka. Muna ganin alamun cutan, za mu iya kai kanmu ko yaranmu asibiti.
Abin da na gane kuma na gan ya kamata 'yan uwana su yi, wanke hannu yana da kyau idan muna da yara ta wurin gida, ta wurin wanke hannunsu in sun dawo daga makaranta, in za su ci abinci su wanke hannayensu, tsaftace inda za mu zauna da su ɗakunanmu da gidanmu, kada muna barin datti. Abin da na fahimta kuma 'yan uwana muna koyi da irin waɗannan abubuwan da gaskiya abubuwan da suka yi mana, suka gaya mana yana da kyau sosai. Gaskiya an ce mana yana fitowa idan mun gan abubuwa kamar haka yana faruwa ko akan 'ya'yanmu ko akan waƴansu haka, muyi ƙoƙari muyi rushing mu je asibiti game da ciwon ƙyandan biri.
Cutar ƙyandar biri dai ta ɓullo a wasu ƙasashe, wanda kuma ake ganin ya kamata mutane su ɗau hanyoyin kare kansu. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A Ghana kuma, tun bayan ɓullar cutar Marburg mai haɗari sosai a ƙasar, mutane a Kumasi da ke yankin Ashanti sun shiga cikin fargaba game da yiwuwar bazuwar cutar zuwa wurare da dama. Mazauna Kumasin sun yi kira ga hukumomin lafiya da su ɗauki ƙwararan matakai don daƙile yaɗuwar cutar. Hamza Adams ya aiko mana da ƙarin bayani daga Kumasi.
Tun bayan sanar da bullar cutar Marburg, jama'a a sassa daban-daban na faɗin ƙasar Ghana, musamman Kumasi a jihar Ashanti, sun bayyana fargabarsu matuka, a inda suka buƙaci da gwamnati ta ɗau matakan daƙile yaduwar cutar.
Abin na da ban tsoro sosai sosai sosai. Shi yasa a duba saboda Allah yanda za a yi a tsare wanga ciwo a ba mu.
Samu labari wai wani ciwo sabo ya zo. Ciwo sabo wanda ya zo nan da wai ina da ban tsoro. Muna roƙon gwamnati ya duba. Yanzu kasa ya yi ƙarfi, bai zo ya bai taimako haka ciwo na ya bari ba. Wallahi sai muna da tausayi. Saboda haka na gwamnati ne ya yi ƙoƙari.
Ciwon nan gaskiya da ya zo nan, gaba na gaskiya dai gaba na ya faɗi. Na ji yan waye nan wurin su ciwon ya same su, sun mutu. Kin gani ko abin nan kuma bai yi ba, bai yi daɗi ba kan da na jin nan. Gani ko yasa government muna roƙon ka saboda Allah da Annabi. Yan ka duba ka gyara muna don kasan mun ga ya zaunu.
Masharhanta bisa harkar kiwon lafiya a ƙasar sun baiwa al'umma shawara bisa matakan kare kansu ga barin kamuwa da cutar.
Sa muna cunkoso da juna, Muka yi gansuwa, ya ci mu yi amfani da hand sanitizer kuma mu wanke hannayen mu. Wayansu lokaci ma mutum ya yi atishawa, atishawan nan in bai wanke hannunsa ba, ainihin hannunsa ma ya zama infected. Sa kai ka ganshe mai shi, lalla kai kuma mai za ka yi ke samu wannan cutar nan. Even ma hatta ma dabbobin da ma suke serve as host wanda virus nan ke cikin su, bat naka, bolin su ma, ko dai a gafarta min, in suka je toiletin su ma, in mai shi ya zo into contact with wannan abin ga excreta na, zai samu wannan cutar. Yasa hanyoyi da dama in mai shi na da cutar wannan virus nan, maybe in yayi boli, in ka zo into contact with ka samu wannan cutar. Yasa tsafta yana da muhimmanci sosai, kuma she mu kiyaye kanmu.
Ko shin wani mataki ne ya kamata da gwamnati ta ɗauka?
Gwamnati ya kawo test kit da dama, za mu iya mu yi testing mutane da dama. Sannan na biyu kuma, gwamnati ya iya use social media. Social media shine ya kawo mutane, yan likitoci da dama, su ta bayani, su ta ilmantar da mutane, su ta tunasar da mutane, su ta jan hankulan mutane game da wannan cutar.
Sai dai an samu karin mutum ɗaya da ya kwan babu, abin da ya kai adadin waɗanda suka mutu sakamakon harbuwa da cutar zuwa uku. Tuni dai gwamnatin Ghana ta bayyana cewa tana iya ƙoƙarinta domin daƙile yaduwar cutar.
Masu kallon mu, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, yaya kuke ganin matakin da sanatoci na jam'iyyun adawa a Najeriya suka ɗauka na ba shugaba Muhammadu Buhari wa'adin mako 6 akan ya kawo ƙarshen matsalolin tsaro a ƙasar? Ibrahim Muhammad ya ce, wannan mataki yana da kyau, amma kuma ba zai canza komai akan matsalar tsaro da ake fama da ita ba, domin gwamnati ta yi sakaci har wankin hula ya kai ta dare. Sai Ishaq Sa'id shi kuma ya ce, wannan mataki tun a baya ya kamata su ɗauka, ba yanzu da lokaci ƙalilan ya rage masa ba. Ita kuwa Siddiƙa Sani Allambaran cewa ta yi, sun yi daidai amma sati 6 ya yi nisa. Sai Kabir Muhammad MK shi kuma ya ce, sati 6 ai yayi yawa, a sati 6 nan Allah kaɗai ya san ta'assarar da za a yi, ai kawai sati 1 ya kamata su bashi. Abdullahi Lawan ya ce, wannan shine abin da ya dace duk da cewa ya gama cutar da mu, ko iya haka ya tsaya. A ta bakin Halima Bunu Abdullahi, itace tun yana ɗanye ake tankwasa shi, yanzu kam sun riga sun makara. Gaskiya shawo kan matsalar nan cikin mako 6 ba abu ne mai sauƙi ba. Shi kuwa Shu'aibu Muhammad Sumaila cewa yayi, ai ba zai iya komai a kai ba, saboda hankalinsa ba a nan yake ba, ya fi mai da hankali a ziyara mara amfani. Sai Umar Nasir Musa Lemu shi kuma ya ce, wannan wani salon yaƙin neman zaɓe ne ga 'yan majalisun shekara da shekaru ba su taɓa yin wannan tunanin ba sai lokacin da zaɓe ya zo.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani Baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Babombeni bakaunda mu chalo chesu. Babombeni bamakasa mu chalo.
A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, jami'an tsaro sun kama wasu matasa waɗanda aka zarga da ɗaukar lokaci mai tsawo suna addabar al'umma da sace-sace da fyaɗe da sauran ayyukan daba.
Yayin da jami'an tsaro suka samu nasara, masu sharhi kan harkokin tsaro sun ce yawan laifukan da ake aikatawa a cikin birnin na ƙaruwa, kuma ana buƙatar al'umma ta taimaka domin shawo kan lamarin. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton.
Yawaitar masu aikata laifuka a Najeriya abu ne da ke raba hankalin jami'an tsaro da aka ɗora wa alhakin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. A cikin unguwannin da ke ƙwaryar Kano a arewacin ƙasar, ana samun wasu ɓata gari da suke addabar mutane da sace-sace da fyaɗe da kuma ayyukan daba. Sai dai a makon da ya gabata, dubun wasu daga cikinsu ta cika. Rundunar 'yan sanda ta kama masu laifuka 198, 42 daga cikinsu 'yan fashi ne, sannan akwai tara masu yin garkuwa da mutane, guda 16 kuwa masu yin zamba cikin aminci ne, sai kuma wasu biyu da aka kama da laifin safarar bil'adama. An kuma samu 27 da satar motoci da adaidaita sahu, 12 masu sayar da ƙwayoyi, sannan guda 92 'yan daba. Kakakin rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun jima suna fakon waɗannan ɓarayi.
Mafi yawancin waɗannan matasa da suke aikata wannan aika-aika ba fa wai daga wata unguwar suka fi zuwa ba, 'yan cikin unguwannin ne, iyayensu wasu an sani a unguwannin, sannan su gayyato wasu abokanansu sai su zo su haɗu a unguwanni suna irin waɗannan harka.
Unguwar Kurna tana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi fama da matsalar. Mazauna unguwar sun jima suna fama da ƙwacen waya, sata da fyaɗe, abin da yake hana su sukuni. A baya sun sha kokawa tare da tunkarar iyayen waɗannan matasa, amma haƙar su bata cimma ruwa ba. Ahmad ɗan sa kai ne a unguwar kuma da ya sha da ƙyar a hannun ɓarayin unguwa.
Lokacin da wannan ina ƙasa suna cewa cinye shi, a cinye ni, ana sara na, ana duka na, to sun tunanin na mutu.
Mahmud Kamisu, wani limami a unguwar, ya ce sun yi iya ƙoƙarinsu wajen magance matsalar.
Sun hauna mu bacci, bakin magaruba ta yi ba wanda zai kwanta ya bacci, da mu da matanmu za su afka mana, su kwaci wayoyi, su kwaci dahan, in yarinya, in mace yarinya ce mana abun nan su afka mata.
Ma'ana iyayen sun idan kuka koka suna ba ku haɗin kai ne koko suna
Da suna ba mu haɗin kai ai da wannan abun bai auku ba, ya za mu da su tun da gidajen su ne, ba yadda za mu da su.
Masana sha'anin tsaro sun ce muddin ba a kawo ƙarshen matsalar da wuri ba, za ta iya zama babbar barazana ga ƙasa.
Rashin daƙile wannan matsalolin, harkar yana iya samuwa da ta'addanci, da harkar garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, da harkar fashe-fashen gidajen kurkuku ɗin nan da ake yi, tunda in kika kula harkar Boko Haram da haka ta fara a faɗin Maiduguri. Wato da ƙananan laifuka ana raina su, ana ganin uwa ba wasu laifukan kirki ba ne, da haka har ya zo ya gagara ya faskara yake nema ma ya fi ƙarfin gwamnati.
Masana tsaron sun kuma buƙaci al'umma da ta riƙa taimakawa hukumomin tsaro ta hanyar ba su haɗin kai da kuma bayanai a game da masu aikata laifuka. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Rundunar 'yan sandan jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta ce akwai buƙatar al'umma ta ci gaba da taimaka hukumomin tsaro wajen yaƙi da miyagun laifuka. Biyo bayan nasarar da aka samu na kama sama da mutane 60 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban tsakanin watan Yuni zuwa Yulin bana. Rundunar 'yan sandan, yayin da take nuna waɗanda ake zargin, ta ce bayanai da al'umma ta bayar sun taimaka wajen samun wannan nasara. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Wasu matasa kenan da suka addabi mutane a saƙo da lungu da ke cikin birnin Maiduguri, wanda rundunar 'yan sandan jihar Borno ta yi nasarar cafke su a tsakanin watan Yuni da watan Yulin shekarar 2022. Rundunar dai ta cafke ɓata garin ne su 67 da take zargin su da aikata laifuka daban-daban da suka haɗa da sace-sace, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, fyaɗe, damfara da dai makamantansu. Jami'in da ke lura da hulɗar jama'a ta rundunar, wato ASP Sani Shatambaya, ya ce al'umma sun taimaka matuƙa wajen ba su bayanan sirri, wanda hakan ya kai su ga nasarar cafke waɗannan ɓata gari.
Kamar wasu mun kama su da makamai wanda ake tsammanin masu hatsari ne sosai, kamar wukake. Mun kama kamar mutane wajen 30 da irin wannan abubuwan, wanda wasu an kama su sun ma yi amfani da shi wajen cutar da wasu, wasu kuma ba mu san menene manufansu ba, wanda sai bincike zai nuna mana. Mun kama wasu kuma wanda suna riƙe da harshashe wanda doka ba ta yarda su riƙe ba na bindigogi. Kuma an kama Ɗaya daga cikin abubuwan da muka kama, mun kama wanda ya yi fyaɗe.
Shi dai wanda aka kama da aikata laifin fyaɗe ya amsa laifin shi, inda yake nema a gafarta mishi.
Sunana Usman Hassan, shekaruna 24.
Kuna unguwa ɗaya ne?
Muna unguwa ɗaya.
Yar shekara nawa?
Yar shekara 10 ne. Na kira ta ne zan tafi gida. Da na kira ta, na je shago na canji, na saya kayan shefe na zan tafi gidana. Sai kafin mu je shagon ma tana bina, tana shashafa jikina, ta ce mu shiga wani kongo gefe ɗaya mana mu dan taɓa wani abu kaɗan sai ka ban kuɗi. Sai na ce mata to shikenan, sai mu shine mu sa muka shiga. Sai mun fara, sai aka gamu, sai na gudu.
Nawa ka bata kafin ka abu nan ɗinta?
₦30 ne. Aure na bai jima ba, bai wuce shekara tana mun tana da juna biyu, ta yi ɓari ne. Wannan abun son zuciya ne, abin da Allah ya kaddara kuma ba makawa sai ta faru ga ɗan adam. Ina neman afuwa a gare ku duka. In Allah ya da kuma wannan shine na fari, shine na ƙarshe a rayuwata.
ASP Sani Shatambaya ya ce da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su domin a yanke musu hukuncin da ya dace.
Kuma daga cikin wanda muka kama nan, mun gane cewa mafi yawansu matasa ne, yara wanda ya kamata a ce sun sa hankali wajen yin sana'a ko karatu don su zama mutanen kirki, amma saboda wani dalilai sun shiga sun tsinci kansu a cikin irin waɗannan abubuwan. Allah ya kiyaye.
Daga ƙarshe ya kirayi jama'a da su ci gaba da ba su bayanan sirri don tabbatar da yaƙar munanan ɗabi'u a cikin birnin. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Mahukunta a Nijar sun ɓullo da wani shiri na bunƙasa noman zogale da kasuwancin shi, bisa la'akari da ɗimbin fa'idodin lafiya da ganyen ke da shi. Shirin da ya haɗa da ware mako guda ana baje koli domin wayar da kan al'ummar ƙasar kan muhimmancin zogale. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton.
Ganyen zogale dai ya kasance ganyen da al'ummar jamhuriyar Nijar ke amfani da shi sosai a matsayin abinci, musamman ma idan aka yi la'akari da sinadaran da yake tattare da su masu matuƙar amfani ga jikin bil'adama.
Na ɗauke ta abinci wadda take da amfani, tana da vitamin, tana gina jiki, shi yasa nake sayan ta ina amfani da ita ina cin ta kowane lokaci.
Da dama dai daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun dogara da noma ko kasuwancin zogala wajen samun kuɗaɗen shiga.
Mun ci tuwo, mun sha hura, mun yi sutura, mun yi ma ɗiyan mu aure, mun biya buƙata, mun musu aure, mun hita kume ɗiya, mun koma suka haihu, mun kai ta kume su maza da mata kenan. Allah sa albarka.
Ganin yadda ganyen na zogala ya samu karɓuwa wajen al'ummar Nijar a matsayin muhimmin abinci, hukumomin ƙasar sun bullo da wani tsari na musamman na bunƙasa noma da kuma kasuwancinsa. Wannan tsarin ya tattara ɓangarori daban-daban da ke cin moriyar zogalen, kama daga manomansa da masu kasuwancinsa da kuma masu sarrafa shi, inda aka shirya wani baje koli na nuna irin abubuwan da ake sarrafa da zogalen a ɗakin taro na Académie des Arts da ke birnin Yamai.
Na kawo alewa na zogale, bonbon na zogale, na kawo garin zogale, na kawo bouillon na zogale, shine kaman aron maji na zogale, na kawo kuma chips na zogale.
Muna kaman dambun shi da hatsi, muna dambun shi da dawa, muna lipton da shi, muna diyan, muna mai, kuma muna dafa shi, muna shanya, ana saida shi.
Muna yin yawo don ana sa abin ga zogale, garin zogale ciki a cikin shi bai da sukari don mutanen diabetic. Don nan wajen muna da fromage, kamar cikin zamani ne ake cewa da ake sa zogale 'yan maka da ake sa ciki, shi ma da shanu, madarar shanu zalla ce ake nan gayin shi.
Tuni dai wannan tsarin ya samu karɓuwa wajen hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da hukumomin Nijar da ke kula da kare muhalli sun cimma wata yarjejeniyar taimakawa wannan tsari na bunƙasa noma da kuma kasuwancin zogale a Nijar ta hanyar tallafawa hukumomin na Nijar da kuɗaɗen da suka kai miliyan 45 na sefa a matakin farko domin bunƙasa wannan tsarin.
To kowane irin tallafi ne ita kuma gwamnatin Nijar take kawo wa manoma da kuma masu sarrafa zogalar?
Sosai akwai tallafi wanda na Fizan da Bagri suke kawo ma mata domin in suka sarrafa su saida kuma su masu ci amfani kai har ma a samar da ma matasa wasu da ba su da aiki yi a cikin wannan sektor.
Ko bayan taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, zogala na taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da gurgusowar hamada.
Itatuwa ne wanda ana iya amfani da su don saboda a kare wannan hamada. Sinadarai wanda ake hudda masu ɓata, masu gurɓata yanayi, Wannan zogale tana iya ta shanye shi a jikinta.
Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a Najeriya ya yi kira ga 'yan jarida a arewacin ƙasar da su ba da kulawa ta musamman ga batutuwan magance matsalolin ilimin 'ya'ya mata a yankin a cikin rahotanninsu. Asusun na UNICEF ya yi kiran ne yayin wata muhawara da 'yan jarida a Bauchi a ƙarshen shirin shi na bunƙasa ilimin 'ya'ya mata Girls Education Project 3. Ilyasu Kasimu yana ɗauke da rahoton.
Wani jami'in ƙungiyar gidauniyar yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya kenan, ko kuma UNICEF, yake gabatar da lacca ga 'yan jaridu yayin wata tattaunawa kan bunƙasa ilimin 'ya'ya mata wanda ya kankama a garin Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya.
In the past, you find that female are occupying less than 20%.
Wannan tattaunawa ta yini uku ita ce ta kawo ƙarshen mataki na uku na shirin bunƙasa ilimin 'ya'ya mata, ko kuma Girl Child Education Project 3, wanda ƙungiyar ƙasashe renon Ingila na gwamnatin Burtaniya, ko kuma Foreign and Commonwealth Development Office of the UK, FCDO, ya ɗauki nauyi, kuma ofishin ƙungiyar UNICEF ɗin da ke Bauchi ya ƙaddamar tun shekarar 2012 a jihohin Sokoto, Kano, Katsina, Neja, Zamfara da kuma Bauchin.
Wannan taron yana da mahimmanci saboda an gayyaci jarida da duk wanda yake da ruwa tsaki daga cewa ya kyautata, ya ba da gudunmawarsa a kai tsaye saboda a ga ci gaban ilimin yara, musamman ma 'yan mata, saboda su ne suke da rauni a cikin al'umma.
Shirin na GEP 3 ya ta'allaka ne kan samun ƙarin 'ya'ya mata waɗanda za su shiga makaranta da kuma inganta irin ilimin da 'ya'ya matan ke samu da kuma ƙarfafa ƙudurorin gwamnati don ta ƙara tallafi ga harkar ilimin 'ya'ya mata a ƙasar.
Da babu isassun mata a wajen makaranta ɗin, amma sakamakon zuwansu sun jawo hankalin iyayen yara akan a kai yara makaranta. Yarinya ta sami isasshen ilimi shine mafi ingantacce a rayuwarta. Idan ka baiwa yaro ɗaya namiji ilimi, ka ilimantar da shi, to mutum ɗaya ka ilimantar. Amma idan ka ilimantar da mace, to ka ilimantar da al'umma.
To, taimakon da ya mana shine yanzu idan za a duba irin enrollment ɗin da muke da su a 73 IQS centers wanda UNICEF take kula da su, za ka samu mafiya yawancinsu yawan ɗalibai matan ya fi na maza. Kaga kuma ya taimaka ƙwarai gaya, tunda wani shi bai yadda 'yarsa ta yi mu'amala da yara maza a makarantar boko ba, amma a islamiyya akan ɗan ware mazan a gefe, matan a gefe, kuma za a koyar da su wannan rubutu da karatu sosai. Taimaka sosai wajen shigan 'ya'ya mata makarantunmu na tsangaya, wanda da za ka je tsangaya ka samu akwai ɗalibai sun kai 100 amma ba mace ko ɗaya.
Duk da wannan nasara, har yanzu da kwai sauran aiki. Gama kashi 60 na yara miliyan 1 da ba su samun ilimi a Najeriya matan ne.
Basically, the challenges are the
Matsalolin da muke da su shine ƙarancin ɗalibai a matakin junior secondary da rashin malamai masu ƙwazo da kuma al'adu kamar su auren wuri da sauransu. To idan har mutanen gari da kuma 'yan jarida za su tallafa wajen ƙarfafa karatun mata su samu su yi ilimi har su gama, hakan zai rage auren wuri ya kuma ba su dama wajen kare lafiyarsu da kuma abubuwan da ya shafi karatunsu zuwa mataki na gaba.
Daga Bauchi, Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.